Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora, kashi na 23. Zara'u ta ce, "Okay, I understand. Na takardar da ya baki." Ciro takardar ta ta bata, ta amsa ta dudduba, sannan ta kalli Tayyiba. Ta ce, "Jira ni a nan, ina zuwa." Tayyiba ta ce, "To sister, na gode." Tafiya Zara'u ta yi cikin ofis ɗin dakta, ita kuma Tayyiba ta koma gurin Aya. Tana zaune inda ta barta, sai dai ta rufe hancinta da bel ɗinta. Tafiya tana ta mata murmushi ta ce, "Na same ta ta karɓa. Ina jin za ta yi mana hanya ne." Aya ta ce, "Allah ya sa, don warin gurin nan ya fara tayar min da zuciya wallahi." Zauna kusa da ita Tayyiba ce ta ce, "Za ki ci wani abu ne da fita na siyo maki?" Aya ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, da zan samu kola nut dai saboda tashin zuciyar nan." Tabiya ta tashi da sauri ta ce, "Okay, ki zauna nan. To kada ta fito neman mu kuma ba ma nan mu duka. Bari in na ni na sauka na nemo maki shi." Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "To." Tana kallon ta ta tafi. Ba a jima ba Zara'u ta leƙo waje tana duba Tayyiba. Ganin bata nan ta koma saboda bata son mutane su gane ture za ta yi masu ta shigar da ita. Ita ma Tayyiban bata jima ba ta dawo da goro a leda ta miƙa wa Aya. Godiya Aya ta mata kafin ta amsa ta buɗe, sai da ta sa fiye wata ta sake wankewa sannan ta fara ci. Sake leƙowa Zara'u ta bayan ɗan lokaci. Tana hango ta ce, "Sister, zo." Tayyiba ta ce, "To." Sannan ta kalli Aya ta ce, "Taso mu je." Tashi ta suka shiga tare, mutanen gurin sai 'yan maganganu suke. Ni dai na ce su yi haƙuri, Najeriya kenan. Suna shiga Aya ta gaishe ta, Zara'u tana kallon ta ta mata murmushi, sannan ta kalli Tayyiba ta ce, "To, ita ce za a yi ma test ɗin ko?" Tayyiba ta ce, "Eh, ita ce." Gurin zama ta nuna wa Tayyiba a nan ciki, sannan ta ce da Aya, "Biyo ni mu je." Tare suka shiga ofis ɗin likitan. Tun kafin ya bata izinin zama Aya ta gaishe shi ya amsa. Sannan Zara'u ta masa bayani komai as Aya ‘yar uwarta ce, kamar yadda ta fara faɗa masa ɗazu. Cikin mutunci ya karɓe ta tare da yi mata duk abin da ya dace. Jininta aka fara ɗauka da ƙyar tana ta ihu. Zara'u da ta riƙe ta suna mata dariya ita da dakta ɗin. Ita dai ta yi kicin kicin don Allah ya sani tsoron allura take. Tunanin hakan kuma ya hana ta yarda a kai ta hospital ko a kira dakta gida ta duba ta. After dan ya ce ta je ta fitsari, ya ba ta wata 'yar ƙaramar roba fara ta kawo. Ta karɓa tare da fita, ta ɗan daɗe sosai sannan ta yi ta dawo. Zara'u na ganin ta ta karɓa tare da cewa ta je ta zauna, bari ta kai masa. Kusa da Tayyiba ta je ta zauna, Tayyiba sai sannu take mata, tana mata murmushi. Suna zaune suna fira, Zara'u ta fito ta ce, "Akwai inda kuka sani a nan kusa ku je ku dawo kafin result ɗin ya fito?" Tayyiba ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, ba mu san kowa ba, za mu jira." Ta ce, "Okay." Sannan ta koma gurin aikinta ta zauna. It takes them long kafin result ɗin ya fito, don har suka yi sallar zuhur ma sannan Aya ta shiga ta karɓo. Dakta ya mata murmushi tare da mata fatan alkhairi. Ta masa godiya sosai sannan ta fito. Daga nan suka yi wa Zara'u godiya suka wuce, har lokacin kuma mutane ba su daina musu yi da su ba. Direct suka samu Napep ɗin da zai kai su Sharaɗa. Tafiyar ya nisa sosai don dukansu a gajiye suka iso. Suka sauka tare da sallamar mai Napep, suka buɗe gate ɗinsu suka shiga apartment ɗin Aya. Da dare ko da ya dawo take gaya masa abin da ya faru da kuma maganar komawa wurin dakta gobe. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Allah ya kai mu." Ta amsa masa ya ce, "So yanzu kin yi all the test da ya ce?" Ta da kanta ta ce, "I, result ɗin ma yana gurin Sister Yiba. Gobe insha Allahu za mu koma na kai masa." Ya ce, "Alright. Akwai abin da ake buƙata kuma?" Ta girgiza masa kai alamun babu. Ya ce, "Okay, Allah ya sa mu ji alkhairi." Next morning ba su fito da wuri ba, sai da suka gama aikace aikace. Har ta yi ba ta girki ma tukunna suka fito. Kamar jiya duk sun yi kyau cikin atamfa masu kyawun kalo da tsari. Da yake dukansu suna da hasken fata. Ka kalle su za ka yi zaton 'ya'yan wani ne ko a ce matan wasu hamshaƙai. Tunda suka sauka Napep gaban Aya yake faɗuwa. Ta daure ne bata sanarwa ta yi ba, suka ƙarasa ciki tare da bin layin ganin dakta. Har aka zo kanta sannan ta karɓi result ɗinta da suke cikin envelope da basu buɗe ba tun jiyan ta shiga. Tayyiba na tsokanar ta ta wuce jikinta a sanyaye sai murmushin da ta yi mata. So tana shiga Dr. Shamsuddin Jibiya ya gane ta. Ya mata ɗan murmushi suka gaisa, sannan ya nuna mata gurin zama tare da cewa, "Ya aka yi, madam?" Sannan ya nuna mata gurin zama tare da cewa, "Ya aka yi, madam?" Ta ce, "Na je na yi all the test ɗin jiya." Yana gyaɗa kansa ya ce, "Good, ina suke?" Ta fito da su daga jaka ta bashi envelope ɗin. Da kanshi ya yage ya fito da test ɗin. Ya shiga duba content ɗin tun akan paper farko. Ya ga abin da yake so. Ya dago yana kallon ta ya ce, "Wow, congratulations madam, you are pregnant." Ya shiga mata bayani, rasa bakin magana Aya ta sai kallon paper hannunsa take yi, fuskarta da murmushi a kai. Ya tambaye ta maganar rashin cin abincin da ta yi masa complain Yesterday. Ta ce ba na iya cin komai har yanzu sai kwaɗon zogale da tamarind. Ya gyaɗa kansa da faɗin, "That sounds good. Na ga comment ɗin babu jini sosai a jikinki, amma ki daure da cin abin da zai ƙara miki jini. And ko zogalen ma babu laifi. Sauran kuma a hankali everything will be back to normal insha Allah." Prescription drugs ya mata, sannan ya bata, yana sake yi mata bayani akan ta daure gurin zuwa antenatal da lokacin, sannan kuma da muhimmancin zuwa. Ta masa godiya, ta karɓi papers ɗinta ta fito. Da sauri ta yi ta miƙe tana mata tambayar ya suka yi. Aya ta mata murmushi tare da cewa buɗe mata idanuwa ta yi bata ta ce, "Me haka yake nufi?" Aya ta ɗan rumtse ido tunawa da abin da ta yi, ta ce, "I'm pregnant." Ihun murna ta yi bata da rungume ta tana cewa, "Alhamdulillah, congratulations darling. How many weeks?" Aya ta sake yin murmushi ta ce, "12 weeks ne and 5 days." Idan ka ga yadda ta yi ba take murna, za ka yi zaton ita ce take da ciki ba Aya ba. Ko da suka dawo gida, saboda murna sama ta wuce wai za ta dawo ba da jimawa ba, sai blushing take. Aya da jikinta ya sanyi ta ƙarasa balcony ɗin tare da buɗe ƙofar ta ta shiga. Nan falo ta yada zango abinta, gabanta sai wani irin faɗuwa yake. Tana tunanin me zai biyo baya. A haka wani azababban bacci ya sace ta. Ko da Amadu ya dawo daga aiki yana tambayar ta da suka yi da Dr. Shamsuddin. Tsam ta tashi ta ɗauko result ɗin ta bashi. Daga haka ba ta yi masa ƙarin bayanin komai ba. Ya shiga dubawa da kansa. Sai da ya ɗago yana kallon ta so excited ya ce, "Wow, you are pregnant. I am dreaming or not?" Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi cikin jin kunya tana wasa da yatsunta. A hankali ya taso daga inda yake ya zo gabanta. Hannu ya sanya ya ɗago fuskarta tare da cewa, "I am so excited ƙanwata. Da gaske kina da ciki? Kuma nawa? Wow!" Wani irin mixed feelings Ahmadu ya tsinci kansa a ciki, ba don komai ba sai saboda jin kyakkyawan labarin nan. Even though ya san ba wai yana son ta 100% ba, sannan bai da son yara da hayaniya, musamman yanayin gidan da ya taso ya samu kansa a ciki yana rayuwa. Iyayensa haihuwarsa kawai suke, babu ruwansu da batun tarbiyya, bare a yi maganar sauran nauye-nauyen rayuwa da suka hau wuyansu. Amma kuma hakan ba shi yake nuna baya son haihuwa kwata-kwata ba. Kawai dai shi baya cikin tsarin waɗanda za su tara adadin da zai gagare su sauke haƙƙoƙinsu, musamman a irin zamanin da muka tsinci kanmu cikinsa da tarbiyya ta daɗa taɓarɓarewa. Kallonta ya dinga yi kamar ba zai daina ba, ita kuma duk sai ta takura da kallon, ta kasa ko da ɗagowa ta kalle sa. Takardun ya dinga kallo kafin ya tashi ya zauna wing na kujerar da take kai. Yana dubawa yana sake sakin murmushi. Wani lokacin kuma yana kallon ta. Takura da ta yi da kallon yasa a hankali ta miƙe ta bar falon. Tana shiga bedroom ɗinta ta wuce ta nufi bathroom. Wanka ta yi tare da alwala. Tana fitowa ta yi shirin kwanciya. Sannan ta gama duk abin da za ta yi, ta sallaci shafa'i da wutar, sannan ta fito ta nufi bedroom ɗinsa. Sanin ko ta fara bacci zai iya zuwa ya tada ta ne, ta koma can gurinsa. Har ta saba ma yanzu da zuwa. Ko da kuwa ba ta jin daɗi ne. Month later. Zuwa yanzu kam tuni cikin Aya ya fito, wanda ma bai san tana ɗauke da juna biyu ba, kallo ɗaya zai mata ya fahimci hakan. Tun daga farkon cikin har zuwa yanzu da yake wata na 7 daidai, sau ɗaya bai mata maganar za su je gida ba. Daga ita sai shi suke rayuwa. Sai ta biya da kullum ba ta gajiya da yi mata hidimar kayan maƙulashe. Sai kuma su Iyami da suke yawan zuwa su duba ta, sai dai duk zuwansu ba su taɓa kwana ba har yau. Kasancewar daga kasuwa suke zuwar mata, daga nan kuma suke wucewa gida. Tun tana roƙon su kwana, yanzu kam har ta sa wa ranta haƙuri ma. Duk sanda za ta je antenatal tare da Tayyiba suke zuwa. Suna tafiya suna fira tare da wasa da dariya. Ganin baya yi mata maganar gida yasa ita ma ko da wasa bata taɓa masa zancen ba. To dama ko zuwan ne ai dan su Iyami ne. Kuma tana ganin su sosai, shi yasa ita ma hankalinta yake a kwance. Kasancewar yau Tuesday, tunda ya dawo gidan bayan ta yi masa sannu da zuwa ya amsa. Har zai wuce hanyar bedroom ya tuna ya ɗan jiyo fuskarsa a ɗan sake ce, "Ki shirya mana kaya. Gobe za mu yi tafiya in Allah ya kai mu." Gyaɗa masa kai tai tana sauke ajiyar zuciya. A sanye ta ce, "Allah ya kai mu." Bata damu da tambayar sa ina za su je ba, don haka tun a daren ta lallaɓa ta fara shirya masa kayansa cikin jakarsa. Bayan ta gama ita ma ta ɗebi nata ta haɗa cikin jaka mai ɗan girma. Duk abin da ta san dukkaninsu za su buƙata, ta tattare dukkanin tunaninta da hangenta ta ɗauka. Gudun kada lokaci ya ƙure masu. Da safe bayan wucewar shi ofis ta samu ta gyara gidan tas. Tana gamawa ta shiga ta yi wanka, ko breakfast a tsaitsaye ta yi. Ta fito tana sauri ta je gurin Tayyiba ta sanar mata batun tafiyar tasu. Domin ya sanar mata zai dawo before masjid. Shi yasa ita ma duk ta gama komai da wurin.
Ta buɗe ƙofar su kenan tana shirin fitowa sai ga Tayyiba, ita kuma tana niyyar danna bel. Murmushi suka ma juna. Tayyiba ta ce, "Ya dai maman baby, ina za ki je kike shirin fitowa?" Aya ta ce, "Wallahi gurin ki zane, kuma sai ga kima a bakin ƙofa mun haɗu." Tabiya ta ce, "Ya tunda na zo mu je ciki kawai." Komawa Aya ta yi, Tabiya kuma ta biyo ta suka shigo tare. Dan falo suka zauna sai lokacin sannan suka gaisa. Aya tana ɗan sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Ban faɗa maki ba sista, ki taya ni jaje." Tayyiba ta gyara zama ta ce, "To me yake faruwa?" Aya ta cikin jimami da damuwa ta ce, "Jiya shigo yake ce min wai na shirya mana kaya, za mu yi tafiya yau." Da sauri Tayyiba ta fiddo idanunta tare da cewa, "A gaggauce kuma haka?" Aya ta ce, "Ni ma dai abin da ya tsaya min a rai kenan wallahi, kuma bai sanar min ina za mu je ba." Tayyiba ta ce, "Kuma baki tambaye sa ba?" Gyaɗa mata kai Aya da ke cikin damuwa ta ce, "Ni wallahi duk hankali na ma bai kawo kan na tambaye sa ba, saboda tafiyar bai wani kwanta min a rai ba. Haka kawai na ji bana son zuwa ko ina, dama su Iyami ne damuwata, to ina ganin su akai akai, kin ga ai babu sauran damuwa." Gyaɗa mata kai Tayyiba ta ce, "Gaskiya kam, to Allah ya tsare hanya ya sauke ku lafiya, amma fa zan yi missing ɗinki, ko yaushe kuma za ku dawo?" Aya ta watsa hannuwa ta ce, "Wallahi ban sani ba." Sun jima suna fira da jimamin maganar tafiyar Tayyiba na kwantar mata da hankali. Ganin da gaske ba ta son maganar tafiyar. Katako ta kai local government. Tunda Amadu ya bar garin Inna Larai ke lissafinta na ranar da zai zo. Sosai take cikin farin ciki tare da sa ran idan ya zo za ta samu 'yan kuɗaɗe a gurinsa, ta samu su koma gurin malamin da Uwaliya ta raka ta akan maganar aurensa. Rashin ganin Aya a gidan sosai ya faranta ranta, sai dai ƙudurinta a yanzu duk ba kan wannan ba ne, ya fi ƙarfi ne akan ta samu a gutsire igiyar auren baki ɗaya, tare da kulle duk bakunan wanda za su yi magana. Sai dai abin mamakin da ɗaure kai kuma shine rashin zuwan Amadu garin a irin lokacin da ya saba. Haka wani satin ma ya zo shiru, babu shi bare alamansa. Dan al'amarin bai fara girma ba har ya fara neman wuce tunaninta, domin tun tana lissafin daidai har ta ɓace. Nan ƙwaƙwalwarta ma ta shiga kokonto da shakkun abin da yake shirin faruwa. Zargin Baba Wada ta fara yi saboda ganin yadda yake rayuwarsa da harkokinsa, sam babu damuwar rashin zuwansa tare da shi. Kayan abinci ma da suka ƙare haka aka kawo wasu kamar yadda aka saba, in ji Amadu. Wannan dalilin yasa Inna Larai ta ɗauki mayafi ta tafi gurin Uwaliya domin nemo bakin zaren. Amma abin mamaki ko da suka je gurin malamin nan ya tabbatar mata komai da ake ciki. Baba Wada ya sani. Idan hankalinta ya kai 100 to duk sun tashi. Tana hura hanci da gyaɗa kai ta ce, "Ai dama na san za a rina. Na yi zargin haka ta faru. Tunda na ga yaron nan ya ƙi zuwa, ashe ko ni aka rufe. Yanzu da ban zo ba da shi kenan ina can a cikin duhu." Malam ɗan Inna ne ya ce, "Ai Larai da baki gaggawar zuwa ba, da al'amura da yawa sai sun cakuɗe maki, ki kasa gane farko da ƙarshen su." Uwale ta ce, "To yanzu dai menene dabara malam?" Malam ɗan Inna ya ce, "Ai kiranye kawai za ta sa a yi masa ya zo duk inda yake." Inna Larai ta ce, "Ai idan akwai abin da ya wuce nan ma a yi masa kawai. Gaba ɗaya na kasa gane me yake faruwa." Ya ce, "To shikenan, yanzu za ki ba da 10K ne kuɗin aiki." Inna Larai ta ce, "10,000? A'a malam, yanzu kam sai dai ka yi min lamuni a yi aikin nan kawai. Daga baya idan na samu yaron nan ya zo gari zan ɓullo na biya. Dan yanzu kam da ka ganni nan wallahi bani da kuɗin nan balle dalilin su. Dama hannunsa nake sa rai na karɓo na zo, to ban gan shi ba ma bare na samo 'yan canjin ma." Malam ɗan Inna ne ya ce, "Larai, nan fa ba gurin wasa ba ne. Ki tambayi Uwaliya, ita ta sani." Uwaliya ta gyaɗa kai ta ce, "Haƙƙon Allah shi gafarta malam, amma a taimaka mata ko don saboda ni a yi mata lamuni. Ni nan shaida ce akan ƙawata ba ta da kuɗin." Malam ɗan Inna ya ce, "To na ji maganar ki Uwaliya, amma ki faɗa wa ƙawar taki ta je ta nemo ko da rabin kuɗin ne, in ya so sai a fara aikin." Inna Larai ta fuskar tausayi ta ce, "Gafarta malam, a taimaka dai a yi aikin, wallahi zan biya. Zan biya da na samo kuɗin." Girgiza mata kai ɗan Inna ya ce, "A'a Larai, ki je dai ki nemo rabin da na ce miki, idan kuma hakan bai muku ba to ku tashi ku bani guri, idan kun shirya kwa dawo." Inna Larai za ta sake magana Uwaliya ta hana ta, ta ce, "Tashi mu je ƙawata. Malam sai mun dawo ɗin." Ya ce, "To babu laifi. Ina zuba ido." Jikin Inna Larai babu ƙwari ta tashi tare da yi masa sallama suka fito. A hanya suna tafiya Inna Larai ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta samu 5,000 ɗin da malam ɗan Inna ce ta kawo a fara aiki. Uwale ta ce, "Ƙawata, ni fa ina ganin malam ya yi mana mutunci ma da ya ce ki ba da rabin kuɗin a fara aiki. Na kuma ai da an yi aikin kika samu Ahmadu ya zo, ai samun sauran ba zai miki wahala ba ko?" Inna Larai ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya tare da yarda kai gefe ta ce, "Haka ne. Zan je dai na yi fafutuka Na samo su daga nan zuwa sanda Allah ya yi. Uwaliya ta ce to babu laifi. Ni ma dai dan kada ma na ɗauki kuɗin mutane ne na adashe na baki. Amma wallahi da ba ma za mu ɗauki lokaci ba. To kawai dai. Gudun kada ma su buƙaci kuɗin su ne a kusa na rasa abin ciwa. Shi yasa ma ba zan taɓa kuɗin kowa ba. Inna Larai ta ce haka ne. Ni ma gaskiya ba zan baki shawarar ki taɓa ɗin ba. Zan dai je na yi fafutuka na haɗo abin da ya samu. Uwale ta ce to Allah ya ba mu sa'a. Inna Larai ta ce amin. Ranar kan bata iya bin Uwaliya gida ba, direct ta wuce ta nufo gida. Zuciyarta cike da tunanin ta inda za ta fara nemo kuɗin. Domin sa'o'in da ake a gidan ta tabbatar babu wanda za ta kawo mata ko wanke ma a ranar. Dole dai ta yi ƙoƙarin da za ta yi kawai ta haɗa kan ko rabin kuɗin ne kafin lokaci ya ƙure mata. Tunda ta dawo gida ta fara tunanin sana'ar yi, amma kowace ta hango sai ta ga wahalar da za ta sha. Sai dai taurin zuciya da son cimma nasara ya sa ta tattara tunaninta a guri ɗaya ta shiga sana'a iri daban-daban domin ta tara abin duniya. Kullum safiya take tashi ita ce surfe, daka, wanki da sauran sana'o'i. Kama da fita gona a yi aiki. Kullum rana ba ta da lokacin hutu sai dare. Haka nan tana samun guri ta yada ƙaƙarƙarinta bacci zai ɗauke ta. A salatin duniya kuma a kunnenta za ta yi. Mutanen gidan ko tashi ba su ba za ta fito ta kama aikin. Ba ta nan ba ta can kullum. Tun ba ta saba ba har abin ya zo ya zamar mata jiki. Sai dai fiye da rabin aikin nata a bashi yake tafiya. A haka nan dai take daurewa tana yin. Wani lokaci a biya ta, wani lokaci kuma sai an tara. Duk abin da ta samu da an mata biyan bashi, haka za ta naɗe sa ta jefa a bankin ƙasarta. Jama'ar gida ganin wannan fafutuka da take yi, na aka sako ta gaba ana gulmarta tare da zinɗanta, ana yaɓa mata habaici, musamman ganin da duk ta bar sana'ar da take yi. Tunda ta samu Amadu ya karatu ya samu aikin yi, har faɗa take komai ɗanta yana mata, yau kuma sai gashi rana ɗaya hannun agogo ya koma baya an tuna da. Wasu kam sukan ce ai bari ba shegiya ba ce da ubanta, da yake akwai muradinta da manufa duk maganarsu bai taɓa sawa ta kula su ba. A haka har aka kwashi watanni 7 da tafiyar Amadu. To masu.